Yanzu yanzu ƙasar Nijar ta tona asirin ƙasar Benin da kuma irin ƙudurin da take da shi akan ƙasar Nijar ɗin na wajen rusa tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Yanzu yanzu asirin ƙasar Benin ya tonu a dangane da yanayin yadda aka gano wani lissafi da take da shi akan ƙasar Nijar, wanda shine dalilin da ya sa ta tasa ƙasar Nijar ɗin a gaba, take cutar ta ta kowane ɓangare, kuma take hantarar ta, haka zalika take lakatar ta da masifa da faɗa. Lallai babu shakka an gano wani ɓoyayyen sirri a tsakaninta da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum, wanda aka yi wa juyin mulki, wanda before a mai juyin mulki ya kasance sun yi wata tattaunawa ta musamman tsakaninsa da shugaban ƙasar Benin ɗin a dangane da albarkatun ɗanyen man da yake cikin ƙasar Nijar ɗin, ta yanayin yadda za a sai da shi da gwamnatin demokaradiyya, wanda za a sai da shi ba tare da kowa ya riga ya sani ba, hanyoyin da za a bi a batar da man ba tare da an yi bincike a kai da sauransu ba, wanda su kaɗai ne za su raba wannan kuɗi da kasushe iyalansu. Ne dalilin da ya sa da aka yi juyin mulki shugaban ƙasar Benin ɗin bai goyi bayan sojojin da suka yi juyin mulkin ƙasar Nijar ɗin ba. Su kuma sojojin ƙasar Nijar yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa suka yi juyin mulkin, saboda sun gano ƙudurorin Bazoum ɗin tun a karan farko. Wannan shine dalilin abin da ya sa suka ga ba zai yiwu su bar Bazoum ɗin ya je ya sai da ƙasa Nijar ɗin ba. Shine abin da ya sa suka yi mai juyin mulkin, da kuma suka yi mai juyin mulki ya kasance suna fuskantar ƙalubale iri-iri, amma duk da haka ba su suranda ba kuma ba su yarda ba, har sai da hakan su ya cimma ruwa. Ma'ana dai bayan da hakan su kuma ya cimma ruwa, ƙasashe sun fara ƙyale su, sai ƙasar Benin ita kuma da ta ga ana neman ƙyale su, sai ta ga bai kamata a ce ita kuma ta ƙyale sun ci gaba da cin banza ba. Ma'ana ai juyin mulkin da suka yi Bazoum a kiran shi da cin banza, saboda kawai mulki a sama suka same shi a matsayinsu na sojoji, sun zo sun yi juyin mulki rana tsaka. Akan wannan ƙuduri shugaban ƙasar Benin ɗin ya saka ya taso 'yan su kansu ƙasar Nijar ɗin a gaba. Ba duba da irin nasarar da suka samu wajen yi wa Bazoum ɗin juyin mulki, kuma duk waɗansu ƙudurori na shi kansa shugaban ƙasar Benin ɗin yanzu babu su, ta yadda za a haɗa baki da shi a fitar da mai a iyakokin ƙasashen guda biyu, wanda za a riƙa sayarwa da can Turawa farar fata. Hakika wannan ƙudurin da aka rusa mai shine dalilin abin da yasa ya fito yana wannan balallako, yana kuma taso ƙasar Nijar ɗin a gaba. Wannan shine dalili kuma shine makasudi. Masu mu ne da kullum, ku ci gaba da bin mu da comment da liking. Wannan kenan. MDTV Hausa, MDTV Hausa ta ku ci, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labarai. Comment da liking ɗin a gare mu.